To madalla, yanzu lokaci da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanin labaran. 'Yan Nijar na ci gaba da tsayin daka na ganin Faransa ta janye dakarunta da ƙasar baki ɗaya. Ƙasashen Iran da kuma Turkiya na tattauna hanyoyin ƙarfafa alaƙar da ke a tsakaninsu. Ƙasar Kenya na shirin karɓar taron Afirka na farko kan sauyin yanayi. To yanzu ga cikakkun labaran. A jamhuriyar Nijar dubban mutane ne ke ci gaba da zanga-zanga da zaman dirshin a Yamai, babban birnin ƙasar, inda suke buƙatar Faransa ta gaggauta janye dakarunta daga ƙasar. Masu zanga-zangar sun taru a wajen sansanin sojin Faransa bisa kiran da ƙungiyoyin farar hula da dama suka yi, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito. Ko a jiya Asabar dubun dubatar mutane ne suka taru a gaban sansanin sojin na ƙasar ta Faransa da ke a Yamai, babban birnin ƙasar. Masu zanga-zangar na ɗauke da tutoci da kwalaye waɗanda aka rubuta "Sojojin Faransa, ku fita ku bar ƙasar mu." A ranar Juma'a ƙasar ta Faransa ta yi wasu kalamai inda ta ce a shirye take domin ta mayar da martani idan aka sake kai hari kan dakaru da ma'aikatan diplomasiyarta da ke aiki a jamhuriyar Nijar. Dangantaka tsakanin Nijar da Faransa ta ƙara tsami matuƙa bayan Faransar ta nuna goyon bayanta ga shugaba Bazoum da soji suka hambarar a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. A ranar 3 ga watan Ogista sabbin mahukuntan ƙasar ta Nijar sun sanar da warware duk wata yarjejeniyar soji ta tsakanin ƙasar da kuma Faransa, wadda ke da sojoji 500,000 a ƙasar. Matakin da Faransar ta yi watsi da shi, tana mai cewa halastacciyar gwamnatin Bazoum ce kawai ke da ikon yanke wata alaka da su. A Gabon gobe Litinin ne ake sa ran za a rantsar da Brigadier Janar Brice Oligui Nguema a matsayin shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na ƙasar. Kafin hakan jagoran mulkin sojin ƙasar ya gana da shugabannin jam'iyyun siyasar ƙasar a yunkurin da yake yi na mayar da mulki ga farar hula. Gidan talabijin ɗin gwamnatin ƙasar ya nuna jagororin siyasa a ranar Asabar suna neman sojan da ya tabbatar da sabuwar gwamnatin da za a kafa ta fitar da tsarin shari'a da zai ba da damar komawa kan turbar demokuraɗiyya. Janar Nguema ya nemi jam'iyyun su shiga a dama da su a shirin mika mulki ta hanyar bayar da gudunmawarsu a zaɓe da kuma tsara kundin mulki da zai ƙunshi ra'ayin al'ummar Gabon. A ranar Larabar da ta gabata ce sojoji suka sanar da hambar da mulkin shugaba Ali Bongo bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta ayyana shi a matsayin wanda lashe zaɓen shugabancin ƙasar a karo na uku. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya fara wata ziyara a birnin Tehran. Mr. Fidan ya samu tarba daga takwaransa Hussein Amir Abdullahiyan yau Lahadi. A yayin ganawar su ɓangarorin sun tattauna kan hanyoyin inganta alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu a dukkan fagage. Haka zalika ɓangarorin sun tattauna muhimman batutuwa da suka shafi shiya-shiya da ci gaban ƙasa da ƙasa. Wannan dai ita ce ziyara irin ta farko ta Hakan Fidan a Iran tun bayan da ya kama aiki a matsayinsa na ministan harkokin wajen Turkiyya a watan Yunin da ya gabata. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga birnin Tehran. Kenya ta kimsa karɓar taron Afirka kan sauyin yanayi irinsa na farko a Afirka. Daga cikin abubuwan da ake sa ran tattaunawa a taron da za a fara a gobe Litinin zuwa 6 ga watan Satumban shekarar 2023 ɗin nan, har da batun zuba jari ta ɓangaren yadda Afirka za ta fuskanci sauyin yanayi da kuma batun yadda za a ƙara inganta hasashen yanayi. Ana ganin ƙarancin kayayyakin aiki waɗanda za a iya amfani da su wurin samun bayanai kan batun sauyin yanayi na daga cikin abubuwan da ke ciwa yankin tuwo a ƙwarya. Sai dai a halin yanzu Afirka na da na'urar hasashen yanayi ta rada guda 37, kamar da bayanai daga hukumar hasashen yanayi ta duniya ta bayyana. Amma Turai kadai tana da na'urar 345, sai kuma yankin arewacin Amurka wanda ke da 291. Kenya, wadda ita ce mai masaukin baki, tana da daga cikin ƙasashe kalilan na Afirka waɗanda ake ganin tana da na'urorin hasashen yanayi na zamani. Haka Afirka ta Kudu da kuma Morocco. Kenya na cikin ƙasashen yankin da ke fama da illolin da ke tattare da sauyin yanayi.
Inda take fama da matsalar fari ko kuma ƙarancin ruwan sama tsawon shekaru. Wannan matsalar ta janyo ƙarancin abinci a ƙasar da kuma mutuwar dabbobin daji. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.